له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya su tabbata daga Allah subhanahu wataala, mahalicin mamallakin mu, wanda ya raya mu ya ba mu lafiya da ikon halarta wannan masallaci na Kado State domin sallar Juma'a. Allah ya ba mu ikon yin ta a cikin aminci, kuma Allah ya karɓa mana. A bayan haka, insha Allah, kafin Chief Imam ya zo, ina so na fadakar da kaina, tunatar da kaina da yan uwa musulmi game da abubuwa muhimmi wanda yake ibada ce, shine addu'a da kuma azkar, zikiri. Addu'a wal ibada, ita addu'a ibada ce. Allah kuma ya ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni, ku kira ni zan karɓa muku, wato ku roƙe ni zan amsa muku. Bayi fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watid da'i iza da'a. Ke mazo sallallahu alaihi wasallama, idan wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka game da ni, suna da buƙatu, fa inni qaribun, to ina kusa, ina kusa. Allah yana kusa ga kowa. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ce mun yi kusa ga mutum fiye da jijiyar wayansa. Da duk abin da muke yi, muna yin ne a gaban Allah da saninsa, kafin ma ma'aikata ya san abin da ma za mu aikata. To kaga iyakacin kusanci kenan da sani, domin shi ya halitta mu. Yace idan suka tambaye ka game da ni, kace ina nan kusa, ujibu da'awatid da'i, ina karɓa kiran mai kira idan ya kira ni, ya roƙe ni. To kuma yana da kyau akwai azkar da addu'o'i da ake safiya da maraice. Wannan kowa ya riga san su. Akan yi su, kayi addu'o'i, kayi azkar wayanda suka fito daga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda kariya, saboda tsari, saboda kuma me biyan buƙata. Allah ya biya mu bukatocin baki ɗaya, ya kuma kare mu daga abubuwan da suke damu. Daga ciki wato akwai wani hadisi da Imam Ahmad ya ruwaito kuma Imam Albani ya inganta shi, shine cikin du'aul hammi wal huzni, du'aul hammi wal huzni, addu'o'i na maganin damuwa da bakin ciki da sauransu da bacin rai. Yana da kyau ko yaushe mutum ya rinka karanta su, cewa Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adalin fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'salta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Wannan hadisi ne wanda yake nuna cewa mutum ya kira shi, ya Allah, ni bawanka ne, inni abduk ibn abdik, kuma dan bawanka, ibn amatika, kuma dan boyarka, na sai tibiya da kuma kwarkwada ta gashin kaina wato a hannunka yake Allah.
Abinda ka hukunta a gare ni ya riga ya hukuntu, duk abinda ka hukunta a kuma duk abinda ka yanke ka zartar a gare ni, to adalci ne, adalin fiya qada'uka. Duk abinda ya same ni, ikirari ne kake ga Allah da kankan da kai. Duk halin da kake ciki, duk abinda Allah ya hukunta yanke, to hukunci ne na Allah, zartacce ne, ba wani rashin yarda, kuma adalci ne. Kada ka ce ba ai ma daidai ba. Ka ce, ya Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna kake da shi, as'aluka bi kulli ismin huwa lak, duk wani suna naka Allah ina roƙonka. Ai Allah ya ce walillahi al-asma'u husna ko wad'uhu biha. Idan za ka yi addu'a za ka roƙi Allah, to Allah ce yana da sunaye kyawawa, mafi kyawawa. To idan za mu yi roƙo, ya ce mu roƙe shi da sunayen shi. To kaga nan ka ce duk wani suna da Allah yake da shi ka roƙe shi, wato wayancan 99 duk ka haɗa da su. Sammaita bihi nafsaka, wanda ka ambaci kanka da kanka kace wannan suna naka ne. Aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, ko kuma ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka. Allah yakan zaɓi wasu bayi ya ba su wani ilimi daga wurinsa, shi ya ba su daga wurin shi, ya sanar da kowa ba kowa da irin wanda ya ba shi. Ai mun san kissat wancan Hadar wanda yake tare da Annabi Musa. Eh? Wa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, haka ne? Wa allamnahu min ladunna ilma. Eh? Wa allamnahu min ladunna ilma. Allah ya ce kuma muka sanar da shi daga wajen wani ilimi. Ko Annabi Musa bai sanar da shi wannan ilimi ba, kuma shine annabi lokacin. Atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga wajen rahama. Wa allamnahu min ladunna ilma, kuma muka sanar da shi wani ilmi daga wajen mu, inji Allah. To kaga Allah yakan sanar da wani abu cikin bayinsa wanda ya zaba. Shine cewa to au allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da shi, ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, ko kuma ka keɓe shi da ilimi na gaibi, ɓoyayyen ilimi a wajenka. Kaga duk dai magiya ce, duk ƙanƙan da kai ne, duk roƙo ne zuwa ga Allah. To haka ake so idan mutum zai addu'a sanya, ya Allah ka sanya alqur'ani ya zama shine rabi qalbi wa Nura sadari wa jala'a huzni wa zahaba hali. Ka sanya wannan alqur'ani shine mai yaye min damuwata, shine mai haskaka min zuciyata. Ya zai zama maka haka? Sai kana karanta shi, kana aiki da abin da yace, kamar yadda muka yi abin nan tambihi da sai kana karanta alqur'ani kana aiki da shi, ya zama maka shine hasken zuciya, shine yayewar damuwa da bakin ciki. Domin duk wata addu'a ingantacciya ta musamman, special, wadda Allah ya yadda da ita, ya karɓe ta, to ya sanar da manzanninsa sun yi waɗannan addu'o'i, suna nan cikin Alƙur'ani. Duk wasu addu'o'i keɓaɓɓantu na musamman daga Allah waɗanda ya yarda da su na yaye wata damuwa ko baƙin ciki, to Allah ya saka su a cikin Alƙur'ani. Kuma ya ba da misali wanda aka taru a kansa, me zai ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda yake cikin wani damuwa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duka annabawa wannan abu ya faru da su. Annabi Yunus alaihi salam, wancan lokaci Imam ya mana huɗuba a kan shi cewa ba dan ya kasance yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asun, da ya tabbata cikin cikin kifi a ranar da za a yi tashin alkiyama. To ashe idan mutum yana cikin damuwa yana ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai yaye mishi. Da kuma irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ayoyi ne suna da yawa a cikin Alkur'ani, su ne wanda Allah ya amince da su, ya zaɓo, ya ce to wannan su ne. Kamar yadda muka san annabawa da manzanni suna da yawa, amma Allah ya zaɓi waɗanda yake so mu sani, ya faɗi sunayensu a cikin Alkur'ani. Tunda ya ce daga cikinsu akwai waɗanda muka baka labarinsu, daga cikinsu akwai wanda ba mu sanar da kai ba, ya manzo sallallahu alaihi wasallam. To wayannan addu'o'i na cikin Alkur'ani mai girma sun ishe mu, kada ka wuce wannan, ka je ka faɗa baka wani wurdi wanda ba karɓaɓɓe ba a wurin Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, kana ɓata lokacinka. Ba ka da wasu addu'o'i da suka kai na cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle a ce an yi su. Sai dai mu idan muka roƙa yau muka roƙa gobe ba mu ga ijaba ba, shikenan sai mutum ya ce ya abin bai yi ba, sai mutum ya ƙosa. Mu so muke abin da muke so ka roƙa yanzu gobe ka gani a ƙasa. To Allah ba da wannan, Allah ba da dole ka ce wai yanzu kake so yanzu yanzu nan, a'a zai karɓa maka. Ai ya ce ku roƙe ni zan karɓa. Wannan roƙon in dai an cika ƙa'idoji ya riga ya karɓa. Ko ka gan shi nan take, ko sai zuwa gaba, eh? Ko kuma ya kare maka wata masifa wadda baka san da ita ba, sai daga baya kake ce a alhamdulillah Allah ya tsayar da ni da wannan fitina, wannan bala'i. To wata addu'a ce da kai can. Ko kuma duka Allah ya aje mana sai lahira. Ya yi wannan addu'a abinda ka roƙa na duniya ba bakin komai ba ne ba ne a wurina, bare ne ba aljanna. Allah ya ba mu aljanna sa. Wanda suke ganin wannan addu'o'i ba sa yi ba sa ci maza, sai kaga sun fada hannun bokaye da yan damfara. A ce su je su kawo bakin rago, su je su ɗauko jariri, su je su yi wannan, su je su yi tsafi, a kashe mutane, a biya musu buƙata. Wani a ce ga abin da zai ya san haramun ne, ya san baya da kyau, amma zai dan ya biya bukatarsa. To wannan ba cikin koyarwar Alkur'ani, ba cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A je a kashe jariri, a je a tono gawa, a je a yi wani tsafi dan buƙata ta biya nan take. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Mu tsaya ga addu'o'in da Allah ya zaɓo mana a cikin Alkur'aninsa. Akwai addu'a da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ce Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa bada'd wa galabati rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga damuwa, ko ce irin damuwa, da baƙin ciki, da ɓacin rai. Da mutane suna da shi. Akwai damuwa da take damu, akwai baƙin ciki. Wani abu da yake damun ka, kana so ‘ya'yanka ne kana so su shiri, sana'a kace kana so ta inganta, aiki ne kana so, gashi dai kana so, aure ne kake so, ‘ya'yanka ne kake so ka auren maza ko mata, ga sunan ne. Lafiya ce kake nema ko kake ne ‘ya'yanka ko iyayenka, duka damuwa ce. Sai mutum ya roƙi Allah da wannan sunaye, sai Allah ya karɓa. Wal ajaz, kuma da kasawa, Allah ana roƙon ka kare ni da kasawa in zan yi al'amari kuma in kasa. Wal kasal ko kasala, kana so kai abu sai kasala ta hana ka. Wal bukhli, da rowa, rowa baki baki kana da amma kana jin kyashi kyama ka taimaka ma addini ko ka taimaka ma jama'a mutanenka, ko ka zo kai wani aiki sadaqatul jariya ko mahaifa da suka rasu ka taimaka musu, kai musu wani aiki na alheri domin lada ta kai. Kuma Allah ka raba mu da tsoro, shine wal jubni, tsoro ko washe mutane suna cikin tsoro, suna cikin fargaba da tashin hankali. Idan Allah ya raba mu da wannan, Mutum ya zo bai iya kwanciya, idonsa biyu a rufe, kullum yana nan yana jiran ko ta kwana, yana gudun kada mai afko ya afko masa. Subhanallah, ba ana cikin wannan ba? Ko a gidanka ko a hanya, mutane suna cikin tsoro, tashin hankali, ba kyau. Allah raba mu da wannan. Wa daini, da kuma da bebiya ko katutu ko kanta na bashi. Allah ka raba mu da bashi. Bashi yawa mutum kanta, yawa mutum da bebiya gaba da baya kullum. Wanda yake da bashi, Allah ya biya mashi. Allah ya hore mu da dukan biya. Wannan addu'a tana da kyau mutum ya rinka kiyaye ta, yana yin ta. Wa galabatin rijal, kuma Allah ka kare ni daga rinjayen mazaje. Wato duk abin da ka zo za ka yi, kasa a gaba, kana da niyyar ka same shi, to da kai da abokanan gwagwarmaya, to Allah ya baka rinjaye. Shine wa galibatin rijal. Allah mu samu galaba ta mazaje. Ko ne irin abu ne kake nema, akwai wanda yake neman sa, akwai wanda yake son sa. To gwagwarmaya ce babba, ba wai sai siyasa ba. Don za a ce gwagwarmaya, siyasa suke gani kawai, saboda nan ne za a fito da kuɗi da campaign da wane ne da wane ne. Ah, ta abin da kasa yara ba za ku yi, ai cikin mazaje ne za ku yi. Kana so ka samu rinjaye ko ka zo na farko. Aiki ne ake nema, kana so ka zama na farko. Kasuwanci ne kake, kana so naka ya bunƙasa. Ko menene dai ka samu galibatar rijal. Ai aure ne kake nema, kar ka je a kasa ka. Gwanda ka zama to kai kake kasawa da ɗauke ka a rabke. Ko ba haka ba? To shi ne ko menene ka nemi rinjaye a cikin mazaje. Karatu ne ake, musabaka ce, ka zo farko ko na biyu ko na uku. Duk da aiki na alkhairi, ko masu taron hanya menene, Allah ya baka rinjaye, ya ba mu rinjaye a kansu, galibatin rijal, rinjaye su. Wannan ita ce addu'a ta biyu ta cikin addu'o'i na yaye damuwa da baƙin ciki da kunci da tsanani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, Imam Bukhari da Imam Ahmad sun ruwaito su, kuma ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙasar min hadha du'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita wannan addu'a, yawaita yake, yawaita ta saboda muhimmancinta. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dhada'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Da ana neman tsarinka daga damuwa, baƙin ciki, bacin rai, kasawa, kasala, rowa, tsoro, yawan bashi da kuma rinjayen mazaje. Allah duka kare mu daga wannan abubuwa. Nabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawaita shi. Saboda haka sunna ce gare mu, inda manzo sallallahu alaihi wasallama ya yawaita, mu ma mu yi kuma mu yawaita. To insha Allah bi iznihi Allah zai yaye mana wa'annan abubuwa. Mu rinka dogara ga abubuwan da Allah ya ce mu tsaya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ko menene, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzansa, kada ku wuce a gaban Allah da manzansa. Kada ku wuce. Duk abin da Allah ya shar'anta ya ce gashi, to mu tsaya gare shi. Wa ma atakum rasulu fa khuzuhu. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba ku, ya zo muku da shi, to shine za ku riƙe, mu riƙe shi. Wa ma nahakum anhu wanda abin da ya hana a hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa wurin bokaye, ko ba haka ba? Wanda ya je wurin boka kuma ya gazgata shi, asarar ibada ta kwana nawa aka ce zai? Eh, 40 hukumin lafiya. Eh, 40, 40 fa. Wanda ya je wurin boka ya gazgata shi, ko bai gazgata shi ba jama'a, tunda har ya maida al'amarin sa wurin sa, ya bar Allah. Amma Allah kiyaye. To sai yayi Kwana 40 yana ibada, Allah bai kalli shi. Kaga an yi hasara. To kuma al'amuran wasu kenan masu son duniya ko yanzu ko yanzu, da wasu masu son su mallaki wasu. Kasa wani ƙarami ne, za ka gan shi ƙarami, amma shi abin da yake nema ya mallaki mai gidansa. Eh? Wadda ta koyaya, eh? Duk abin da ya ce yi, komi, duk dukiyar, duk komi yana hannunsa, komai ba abin da wani zai samu sai ta wannan. Kuma shi ba irin wa'annan addu'o'i zai tsaye na tsakani da Allah ba. Eh, na bokaye zai ji a yanki. Ki je ka samu wani dabba, kashe, a buɗe bakinsa, a saka masa layu layu, a sa allura a ɗinki. To duk abin da kace ba zai buɗe baki ya magana ba. Duk abin da kace shikenan. To duk abin da kake so kake nema sai ka biyo ta hannun wayannan za ka samu. Shi kuma mai gidan ba zai ce ka ba, kuma baka isa ka je ka soke shi ba. A wasu suna yi masu kirari kahi mai gida. Yes. Ko kuma ɓangaren mata, su kuma su ce su mallaki miji. Sai abin da suka ce. Har da 'ya'yansu wanda ba nata ba, sai a mai da su a wannan. To wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu tsaya ga abin da Allah subhanahu wataala ya zo mana da shi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mu ci gaba da addu'a, mun san halin da ƙasar nan take ciki, mun san matsalolin da muke ciki, mu ta addu'a ko mu tuba ga Allah. Allah ya karɓa addu'o'in mu, ya karɓa ibadan mu, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.